Wato abincin dawakan nan an kai, an ba su ruwa, an ba su abinci ranka ya daɗe.
Babu laifi, babu laifi.
Yawwa, yawwa.
Amma kullum abin da muke so a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Yau can aka ji wanda ba mutanen arziki ba ne a sanar mana. Abin da ya zama na amana kusan kullum a riƙe shi, isa a duk juma'a muke zuwa fada.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Ya kuma kullum koyar da mu ake.
Gaskiya ne.
Saboda haka a je a kula, a zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya da al'umma.
To ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe. An gama ranka ya daɗe. An gama ranka ya daɗe.
Je ka.
To ranka ya daɗe, godiya nake. To madalla.
Ke ka dawo ka ce ba ka kawo min.
Salamu alaikum. Ranka da ya ce gashi nan zuwa.
Alaikum salamu tare da naka. Alhaji ya ce ga
Na na mata da kai inda ka biyo ba nan na biyo ba.
Yau. Gashi nan ma yar zagaye kai mun kenan.
Salamu alaikum.
alaikum salamu. Alhaji a riƙa sa hula.
Yangwa. Ina ruwanka?
Da ruwa na gaya masa yaro.
Ai hankali dai hankali wallahi akwai kada Musa mada kaka wallahi
To kada masa.
Gaya masa yaro.
ko gwamza na cije ka na nakasa ka.
Eh, je ka.
Allah.
Me kai ma na cizo ni ina mai kuɗi. Je ka da Allah ba ku ka ba.
Raka shi je za a karɓar saƙo.
Ai ko yau ai dai ranka daɗe ne ki magana na ji.
Kai ba har yan fara sai da kai ne mai unguwa.
Raka shi. Alhaji a riƙa sa hula to saboda surukai, saboda yara. Amma annan kana yawo tsirara.
Na gode.
Mu duka.
Ta mun gama abin da za mu yi ma Alhaji a tsaye. Karanta magana ta mu mun zauna ma sai ta tashe mu.
Alhaji, ina son ka sani.
Na'am.
Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk abin da kake takama da shi, kana ƙarƙashin mulki na ne a wannan nahiya.
Haka ne.
Saboda haka dukkan abin da kake yi na sani, ana kuma sanar da ni.
Haka.
Kar da mutum ya ji mun kai shi binni ya ce ba mu da mutunci.
Ba an yi sauran walankiya kake yi, kai nan kai nan. A fito mun a mutum a gaya ma Alhaji mun ji labari kana sayan ko kana yanka naman mutane, kana sayar da ɓangarorin mutane kayi kuɗi. Ba da yawan magana nake ba, za ka fito mun a mutum.
Alhaji, kar ka zage ni.
To ne mai unguwa
Alhaji, kar ka min rashin
ban ka ɗan hanzarin ka ba sarautar nan fa ta ku fa kai daɗe ban da yanzu ma da aka shigo da ku ta fa ku albashi ba ku da shi.
kunya. Babu shakka.
Yanzu ma albashi na ku ba ta ka kara iya karya ba. Amma wannan wata
Abu laifi.
munafikin
Alhaji, Alhaji,
aure na ba aka ɗaura fa ba ban ganka a gurin ba, amma ba a kira ne ba sai ɗaya kuma munafici saboda sai kuma labari aka tura aka kira
ba zan je ba Alhaji, ba zan je ba. Saboda baka girmama ni ba, ka zo gida na fada ta, ka kawo min kati, ka kuma sanar da ni, ka kuma sanar da ni, sanar da mai limami.
bayan gidanka dai Alhaji masu fada dai suna ce suna faɗi ka ce bayan gidanka wanda ake tara kara.
Alhaji, ka bi rayuwar nan fa a hankali.
Kai ma ka bi ta a sannu.
Kuma dama ka ce kai mai kuɗi ne, to akwai mai arziki.
To sarautar kuma na gaje ta kanin mahaifiyar kakata mai unguwa ne.
Eh.
Ko gobe kake son wannan sarautar za a iya naɗa ni.
Ba shakka maimaita kanin oho, zancen banza, zancen banza, zancen wofi, zancen banza, zancen wofi.
Mahaifiyar kakata.
Mun kaga babban wannan guri to mutuwa ce ta zo.
To ni da na san wannan, da na san wannan kiran ne.
Amma da abin da kake yi Alhaji ka taka ka dai taka a hankali.
Da ban zo ɗin da kake ba. Kai ma ka taka a hankali.
Billahi la ilaha illa huwa, in ka ci gaba da aikata abin da ba daidai ba ne a hukumance.
Dan munafukai ai mai unguwa.
In Alhaji
Wallahi, tallahi. Ka zage ni wallahi zan iya sheƙe ka da mari. Sai ka ga bakin kare yake yi. Wanda kake jinin sarauta haka nake jinin sarauta kuma kuɗi su ne ƙarshen magana.
sannu mai kuɗi, sannu mai kuɗi, sannu mai kuɗi, mai kuɗi.
Ya je ka zage ni.
Ni ka zage ni man, ko kamar rashin kunya. Kuɗin ka ɗan banza, kuɗin ka ɗan wofi, in haɗa ka in kundige in tura ka binni.
In ji kira gobe.
Kai da kuɗin har abada. Ga dama akwai masu arziki, akwai masu kuɗi. Billahi allazi la ilaha illa hu sai ne maganin wannan yaron mai giggiwa.
Ai kai tsaya da Allah.
Allah karɓa mana asiri.
Yau ne ai ruwa ka so ka kira mini.
Ka zo ka kira mana kai.
To ita da yarinya ba ta da wata magana saboda ni ne mai fitar da kuɗi sai dai kawo kawo a ce a kawo nan. Me mu kuma da haɗin kanta aka samu da abin da aka yi mata ba faɗuwa ta yi.
Ba za ta baka haɗin kai ba, ‘yan mata yanzu kansa waye yake. In ka ba su yau ka ba su gobe jibi da kan kansu za su kai kansu inda ba kai su ba. Littafin da baka buɗe ba masu za su buɗe.
Ka ji haɗa wani anko 18,000.
Ta ga ya ka ba ta kuna ko 8,000 ta ga ya takwas.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Sannu dai.
Yawa sannu.
Ya gari?
Sannu dai.
Lafiya ƙalau.
Ya.
Kuma da ba yake ba kai da mutane. Ai irin wannan mutum yake fuskantar rabansa.
Amma yar hannu ce ko? To bayar Allah, ya kamata ki fuska ni ne fa na ga kana wannan nan ba kalar ka bace.
Hafa fere ta ɗeba mata bayani, ai ina jin ka, ɗeba mata bayani, in ta gagara yawan kora mata bayani.
Allah ba. To bayar Allah, za ki ba da haɗin kai, ki sami haɗin kai inda ake haɗa kai, kai ya haɗu, isan ya haɗu da kai, kai ya zama kayuwa.
Do Allah kai magana guri ɗaya ka daina inda inda biyar Allah, yar ga ruwa ta ɗauko ruwa ta ba da ruwa a ba ta kuɗi kawai, shi ne bayani.
Eh, to haka ne.
Shi ne bayani. Biyar Allah, yar ga ruwa ta ɗauko ruwa to ta ba da ruwa a ba ta kuɗi, shi ne bayani.
Bawa.
Na
Cinnaka ba ku gane ni ba ne ba wai?
gane ki.
Wace ce?
Fatima ce fa ƙawar matarka. Abin da koma yi kenan.
Fati Fatima ƴar gata.
Ye, Fatima ce, na gane ki wallahi.
Fati Fatima ƴar
Oke.
Fatima ce fa kai.
gata.
To Ubangiji Allah ya shirye ku.
Allah shi ba matsala aka samu.
Girma ya faɗi.
Sara.
Kuskure aka samu. Saboda ai yara suna yake a tanan da haka muke gane mutanen banza.
Wallahi kun da ji kunya girma ya faɗi.
To.
Kar ki je ki mana wannan muguwar fassara.
Karki mana muguwar fahimta.
Ka kira mana ruwa.
A ka talla gafara ka kira mana ruwa.
Dan bugi dajiya. Kada daga dan mana samun kunya.
Kai ɗan mai gida ja. Wa ta fara kira?
Kada daga mana dan bugi dajiya, dan kurkuma.
Wa ta fara kira? Ni na kira ruwa, amma kai kake bayanin kuɗin ka ne.
Ni ba ni nake kashe kuɗin nan fa.
Kai kake bayanin kuɗin ka. To da kawai ka daina.
Aiki ne da muke ba lada muke samu fa.
To.
A ta har ƙayar mata mu ta zo ido a rufe. Wallahi tallahi Fatima ce.
Yake mai kuɗi, wai na ga tsohon aiki a dahihi da ɗiban farko.
Allah ne.
Wallahi da na yake a dahihi da ɗiban farko.
Allah mun tsince a da kai.
Yara! Fatima ce, wallahi Fatima ce, Fatima ce, kawar hajiya.
Fatima ce wallahi. Har na mun tsinci dan ya kale.
Kaɗe sai da huta, sai da huta.
Eh, barka bawa.
Ɗazu na zo ni baka na ka ce kai ga masallaci.
Lafiya lau bawa.
To na ga bai kamata in zauna ba tun da ban maka bayani ba. To yanzu ina da ka dawo ni ma na dawo ranka daɗe.
Gaskiya ne.
Ni matata ta gallaba saboda haka na yau yaji na baro gidan. To Allah to Allah baka sama min gurin da zan zauna. To Allah ka taimaka min.
Bawa.
Sai ka ce jaraba.
Bawa kamar ka.
Ko kuma in ba dama mu je gidan ka za ta rubuta takarda za ta sake ni.
A'a bawa, a'a bawa.
Dan ni na gaji wallahi tallahi da wannan tsari ranka daɗe.
Ina mai unguwa ina raba sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama. To kai man da abanka ga gidan aminin ka cinnaka me ya kai ka zuwa nan?
Shin naka ba zai iya wanke wannan hukunci ba ranka daɗe.
Allah abanka.
Wannan tsari ne da dole sai hukuma ta yi ga ciki. Saboda dalili ni ban taɓa ganin aure karfa karfa irin wannan ba wallahi. In kana jin aure karfa karfa to auren mu da wannan biyar Allah. Wala ta lara kai da dahi da auren karfa karfa.
A'a ba sai kai kuka ba gane a na gano yanzu. Ba sai kada yara su ci ka bawa.
Da Allah na tafi ranka daɗe.
Bawa kada yara su ci ka bawa.
A'a ba da Allah ran Allah ranka daɗe ka ji kai na.
Kai shi kun shi.
Wallahi tallahi. To Allah ka sallama da ni. Kuma na ga ka ɓata rayi wani abun ne maka wani abun ne ma ai kai mun bayani ko? Don mu taɓa yin irin wannan rayuwar da kai ba ko?
To yau za mu fara.
Wani abu ne ke.
Wallahi tallahi yau za mu fara.
Wani abu ne ke.
Ai ba kai min adalci ba.
To,
Ko ba isan ka a garin nan dan ni isan ka.
ni gaskiya ne.
Ko ba isan ka.
Tare muka taso ga ramin kaciya ta ga ramin kaciyar ka haka aka yi.
Da an ga ko gifta ne. Za ce ga sahibin ba mai kan wata ya wuce Alhaji Mudi.
Eh, haka ne. Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Ni ba wa ni ne zan yi aure yadda al'umma ta taru a gurin auren nan, yadda jama'a suka taru, yadda aka nuna farin ciki a gurin auren nan, aka yi abubuwa nan na ban mamaki a ɗaura aure na ba baka je gurin ɗaura na ba kai mun adalci ba. Wala sai a ji kunya, sai maƙe mu masu mana dariya.
Yanzu ina kake?
Ɗaura aure Alhaji Mudi ba mai kan wago ba kai mun adalci ba.
Wai da Allah ji, daga Allah sai wa. Daga Allah sai.
Sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam to wallahi tallahi ni zato nake da yamma za a daura auren. Sai daga baya ya na ga an ce an daura aure na ce to ai ni ba kyauta mun ba ni san da aka tura ga mun ce aka ce ya daura aure da yamma. Daura aure da yamma. To shine sai na zo ai na ba dama na je gidan ba.
Wallahi ɗaura ka
Ai na je gidan.
to ka wanke kanka.
Eh, na je gidan.
Ɗaurin auren nan abin da ya sa aka mai da shi safiya saboda manya-manya da Jama'a irin ta bai kamata a yi shi da yamma ba.
Na gode. Haka ma da aka ɗaura auren da safe ai yayi kaga kowa ya tafi sabgarsa. Eh, ya dai mai addu'a.
Ai ka wanke kanka.
Eh, Allah ya sanya alheri.
Na gode.
Allah ya sanya alheri. Eh, Allah ya sanya alheri. Eh, Allah ya sanya alheri.
Na gode.
Kuma amarya ta yi kyan kai.
Wallahi dare na, Allah dare na bace.
Ta yi da hidima. Wallahi talla a abin banza ba
Aure ai ba abin wasa ba ne.
Munafiki, Allah ya kama ka. Wato har maganan aure ka fito ƙofar gida kake yi.
Nawa?
Naka.
Da ke gaji zance auren da ake bin hajiya?
Kai har ƙara aure za ka yi saboda tsabin munafunci.
Ƙara aure hajiya.
Wuce, wuce.
Hajiya ƙara.
Ba ba kammala ba.
Kai dai da kake da kuɗi da kake da abin da za ka ci iyalinka, to ka tsaya ka iyakanka.
Akwai su. Akwai su.
Kar ka sake zuwa ka zo wa mijina da wani munafunci na maganar ƙara.
Shi kenan akwai su, dole shi ka ji ya goya kare shi ya san zuwan da zai yi da bakin. Amma ba na kwai ɗan sha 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 wallahi. Ba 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 ba. Ta fuskanci kan magana take ba shi ne zai ƙara auren shi da kamun kai mata mata Allah ya hore muku kishi. Kishi kumallon mata.
Wuce mu je, wuce mu je.
Ai na fice, ai na.
Munafiki.
Wallahi tallahi ba muna.
Allah ya tona asirin ka yau.
Wallahi tallahi hajiya ba muna.
Allah ya tona asiri.
Na rantse miki da girman Allah ba munafici a wannan tsari.
Ban gane ba munafurci ba. Kai munafiki ne.
Kenan wallahi babu munafici. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa haƙi yadda da Allah.
Me kake min a gidan nan da har kake tunanin zaka ƙara aure?
Babu ɗaya, babu.
Man shafawa ta ni ce.
Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce,
Abincin gidan nan ni ce. Ruwan sha a gidan nan ni ce. Duk abin da kaga an yi motsi a gidan nan ni ce.
ke ce.
To idan ka aure amaryan me zaka tsinana mata?
Babu wallahi tallahi ba laifi na ba ne. Cinaka ne ya kira wani ya ce da ni ya samo mace zai ƙara aure ta uku. Nace da hi to Allah ya sanya alheri, iya abin da nace kenan.
To auren me kake tunanin zaka yi? Wai kana zumunci da cinnaka, ba cinnaka ba ko tururuwa ne shi. To daga yau sai yau, zumunci da cinnaka ya ƙare.
Ya yanku, ya yanku, ya yanku, ya yanku. Wallahi tallahi ya yanku.
Gaya maka. Na yanke zumunci kai da cinnaka.
Ya yanku hajiya, ya yanku. Ai
Dole sai ka yi zumunci da cinnaka?
ba dole ba ne.
In kana yin zumunci da matarka a gida yayi cinnaka.
Zumuncin da ke ma yafi, wallahi zumuncin da ke ma yafi.
To.
Kuma ana yin da dai gwargwado ana yin zumuncin nan, Allah ya ƙara zumunci hajiya.
Amin. Ina ruwanka da wani cinnaka? Sai ka yi zumunci da cinnaka. Ya ƙare daga yau.
Kuma bare ma da nace gurin malam a gaban ki fa ya faɗa hajiya, ya ce ya duba ya duba ya ce ba wani ce na an auren ka ya ƙare. Kuma me zai kai ni wallahi tallahi ba ni ba ne hajiya.
Na yanke.
Na to
Kuma zan kafa maka doka. Daga yau sai yau. Kada in ƙara ganin ƙafarka a ƙofar gida har sati 2.
iye sati ina gida
Eh. Sati 2. Ina magana kana maimaita min da abin da na faɗa, babu inda za ka ba inda ba za ka yi ba.
wai da ma wai saboda wai ko dan yawo ma haka magaisa
‘Yan uwa, ni ba ‘yar uwarka ba ce?
ke ce ma ko uwa ke ce.
To kar in ƙara ganin ƙafarka a waje. Sati 2 na kafa doka.
To hajiya. To
Shige ciki.
ɗakin?
Shige ɗaki.
To in ba takalma na annan?
Ina magana kar ka shiga min ɗaki da takalmi.
Kalma?
Shige ciki na takalma. In ƙara ganin ka fita cikin gidan nan wallahi sai ka gaya min.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam mai gida.
Ba wani abu ne isa na tara ko ba, uwar gida ta kanki zan fara. Da sabuwar mota da tsohuwar mota wacce ce tafi inganci?
Sai ka ba kanka ansa tun da kai ne mai shiga kana fita. Na sani?
A mabiyar uwar gida, da tsohuwar katanga da sabon yaɓe, wanne ne ifi wani inganci?
Sabo, sabo.
Alhamdulillah. Abin da nake so da ku ba wani abu ne isa na tara ku a nan ba. Ina so in shaida muku wannan zama an yi shi ne domin wannan amarya tawa ‘yan lele gimbiya ita ce ta ja sababin wannan zama. Saboda haka zan bayyana ƙa'idodi na kafin ba ta izini ta shimfiɗa sharaɗoɗinta da ƙa'idodinta da dokokinta a wannan gida.
Me?
Da abin da bai Allah nan take so a yi mata shi.
A wannan gida? To ba zai yi ba.
La ila illallah.
Abin da ya taɓa a bashi.
Wai tsaya ma tukuna.
Mata maza.
Wannan namiji ne ko mace ma tukuna?
Mata maza.
Mai.
Na mata yake ɗan daudi ne.
Kai.
Na
Ilaha illallah.
Ya, ke wani haka kake kana wani kwakwada kana wani noke-noke.
yanayin kenan.
Ye?
Yanayin kenan.
Ka kai daidai
Ki rufe mana baki da wani bakin bakin ki sai ka ce wala matin ki ya saka da
Kai yanayin gyati maka haka nan ni ma fa gyati maka ce.
Kai, ya.
daga baya kenan sadaka da karuwa kika haifa.
Ya haila gidan wa'azi ya tuka mu ya zo mana fitala.
Gidan littafi.
Maraya ne.
Eh?
Saboda haka zan ba ta izini. Shi ma malami ne sai ka ga da Allah yi ma.
Sallallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An ce mai rai ba abin da ba zai gani ba.
Ɗan daudi. Ɗan daudi.
Oh!
Dan kunne ne.
Mai gida ka riga ka zubar da mutuncinka da darajar gaba ɗaya.
Ku saurara a ji jawaban amarya da ka'idodinta da take muku jawabi dole abin da take so a bi. Uwar gida yan lele sha lele mai aji
Shas. Chas. Chas.
Ikon Allah.
mai gida menene ƙa'idodinki da dokokinki wanda za ki shimfiɗa su a gidan nan kuma dole a bi.
An ga ɗan garaya gidan.
Tun da ku riga kun yi mitin ko?
Amarya ke ake saurare yan lele ke muke ji kowa ya bi.
Alhaji, Alhaji. Alhaji kenan.
Ke muke suke saurare.
To shi kenan ta. Alhaji.
Iye.
Alhaji, Alhaji. Alhaji.
Iye, ke ake saurare.
To shi kenan bari in ce wani abu. To, da farko dai kamar yadda nake so in sanar da ku dokokina da tsarina daban ne da naku. Saboda haka doka ta farko, ina son a rinƙa min shara da safe kafin in tashi don ba na son Alhaji ya riƙa yawo a cikin ƙazanta.
Yayi. Yayi.
Doka na biyu, ba na son wannan tarkitan kwanonin da kuke bari na wanke-wanke kudaje suna
Za su canza.
saboda ba na son ƙazanta, Alhaji.
Sabon aure sabuwar gwamnati za su canza.
Sannan na uku, Alhaji, na ga uwar gidanka tana wani irin kallo-kallo, ban yarda da shi ba. Kuma ina son a biyayya akan wannan marayan da na shigo da shi cikin
Iye zai.
Wa?
gidan nan.
Dole.
Wannan nan daudin?
Ki mana shiru da wani bakin bakin ki sai ka ce na wala matin ki ya.
Kai, shi za a yi
Dan kunne ne.
Dan Allah kai,
Ko dan kwali. Ba na tsoro, ba na
Kai shiru da
kai, kai, kai
tsoron ta mutu.
Alhaji ya riga ya gama magana da
ka saurara mutane.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kin gama bayanin ki? Dan Allah ki bari.
Na gama sa dokokina, ba bayani ba ne, doka ne.
Kin gane? Ke babban mahaukaciya.
La!
La ilaha illallah.
Eh, ba ruwa na ni da ba mai ƙarfi ba ce.
Tsaya tukunna tsaya.
Eh, ku yi ku yi.
Ke babban mahaukaciya ce.
Ya haƙuri amarya.
Saboda duk mutumin da ya shiga garin da ba nashi ba, ko aka yayi aure ya shiga gidan auren da yake da mutane da yawa, ido zai sa ƙasa tukuna iga yaya yanayin gidan da tafiya gidan da zaman gidan yake kafin ya buɗe baki ya fita ya faɗi wata magana. Ni bari gaya miki, ya kin tambaye shi ko ya miki bayani yanayin da muke da shi? To ni ce matar shi ta farko, kuma mata 16 a gabana sun fita.
Ko 90 da ta cike ta ɗari.
Don haka daga ke har shi har dukan agola ma gaba ɗaya na fi ƙarfin ku, a
Ƙarya ne.
Ɗan daudi za ki ce wa agola.
tafin hannu na kuke. Ka daina wani buɗe ido kana cika baki a gabanta, sai ka koma baya magana daban, ta bayan fage daban, ta gaban fage daban.
A bi ta sau da ƙafa.
Wuri yake miki.
Ka abu ƙa'idodi.
To baba, ina da magana.
Kai ne kawai baka ce wani abu.
Wallahi wancan ƙaramin ɗaki da aka ba mu yayi kankanta.
Ya kake so a yi?
Ni nan ɗaki nake so tsakani da Allah.
Wane?
Nan.
Ɗakin nawa?
Shiga ka duba ka gani in yayi muku.
Kai a ina ake taɓa yin haka?
Wallahi ta bature wai taking out.
Wallahi baka isa ba. Mai gida ka gaya min zai shiga min ɗaki.
Na shiga uku la'ila.
Taso mu je za ka taso ƙyale su.
Shiga ka duba ka gani ya yayi muku. Da Allah ba ma san hayaniya. Bayan ya duba ɗaki za mu bacci a ban mu shakata. Mu je amarya.
Sallallahu alaihi wasallama ni ɗan na wannan duniya ni ɗan nan ne zan gani ni
Mai gida, bacci rana nake ji.
Mu je zo mu je.
ƴasu. Ah! Me gida ka riga ka kashe wannan.
Ga a nan.
Dan ba wallahi ka dawo. Za ka dawo ka same ni a nan gidan.
Na miki, na miki.
Ɗaki na ka rasa ɗaki da za ka rera ga ɗakin uwar gida. Sai ɗaki na.
To ke ana magana mai gida riga ya kashe gida kina wani magana ga ɗakin uwar gida.
Ke ji magana gida ki yayi ɗakin ki mana ai ɗaki da yana ban ciwo.
Au, ni na kashe gida? Ni na ce yayi aure ya kawo agola mata masa kenan.
To ya koma ɗakin ki, ke daman mai haƙuri ce. Ni ko ba haƙuri garan ba. Ni a banna a ɗaki na yau yanzu ni magana tsiran nan.
Ke ana ruwa ya ci makaɗi kina ganga ta yi menene? Eh?
Da an yi rawa kwa ni dai kwaɗayin nan.
A'a, a'a, ina jiya miki wallahi tallahi mun sa a'a mu nemi mafita wannan abu wallahi tallahi.
Kin ga yanzu ki tafi ɗaki tafi ɗakin ki. Mafita ya ta ga min tsire su je can da amaryar.
Oh, na shiga uku ni yan nan yanzu za ta nuna mu a gari ni yan nan a ce wa'incan gidan su wannan mata mazan ne na shiga uku ni na zama abun kwatance ku a garin nan gaskiya na jin bari.
Salamu alaikum. Allah ya sa yana ci. Wannan ai rainin wayo ne da iskanci. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, yana ciki, yana ciki.
Salamu alaikum. Kai jiki na rara ina ruwan zigidir. Abin da mamaki, wa kake nema?
Kai ne ka fito?
Eh.
To ba kai nake nema, ubanka nake nema mai nan gidan. Ko da yake ganganci ne, ba ubanka zai ce ba mai nan gidan.
Ha?
Ka je ka ce zo, ni nake sallama da shi.
Me kuma ya jawo zagi a cikin magana? Ba ubana ba ne?
Gayyar banza.
Au, ba ubana ba ne?
Ba ubanka ba ne. Agola kuma yake da wani gidan uba? In ba dan kwaye-kwayen macin naka ba, me ya kawo ka nan gidan?
A agola ko? Duk wanda ya maka abu, ya maka ci, ya baka ci, ya baka sha, ya baka makwanci, wallahi ya fi ƙarfin a gidansa a ce maka agola, sai dai a ce masa uba. Ya ki ya zama uba a gare ka ko an kiya bari.
Gaya maka tun da ka ja wannan tarihi shine yake maimaita tarihi. Da abin da za a yi da a wannan karkarar tamu sai an yi shawara da mu. Amma yanzu saboda abin ya zama munafici, ya zama ce ku ce da ƙananan maganganu, har sai abu sai dai mu ji wani. Sanadin kawo ka ƙarƙashin mai unguwa a wannan makaranta har a zo a yi maka shamakin mai unguwa, su waye sanadi? Mu ne sanadi.
Gaskiya ne.
Ka san da wannan ko baka sani ba?
Na sani.
Ba ma wa mu da a zo ana gaya ƙananan maganganu. A shi dindimu da yawa na alkhairi mai unguwa ni har sai na tashi na je na gaya masa. To, ban ce ba zan taimaka maka ba tunda ka gane gaskiya gaskiya ce. Kuma abin da Allah ya kore shi zan je yi maka.
Godiya nake. Godiya nake.
Magana da kuna can tare da shi wanda Alhaji Cinnaka ne.
Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma. To Allah ya ƙara girma.
Na gode.
Allah ya ƙara girma.
Kuɗi magani masu gidan rana maganin takaicin zamani. Ai, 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 talaka ya zama ya mafi mai uwa tasa daraja. Kai! Ai, Allah ya rufa maka asiri ba mai tuna ma.
Wallahi tallahi ba zan yi ba. Shi kenan mai gida yana zaune min a gida da na ce zan ɗau mataki ya ce ba zan ɗau mataki ba, wallahi ba zan yadda ba.
Menene? Ina zuwa? Ina zuwa?
Wallahi ba zan yadda ba. Gidan uwarka zan je ko in ce gidan ubanka. Ko yake ba ubanka ba ne, agola.
Iye! Ago!
Eh, ubanka ne.
Ago! Kewa zaki?
Da kai zan yi ko in ce da uwarka.
Ni kuma ni ce ago na ko?
Eh.
To bari in nuna miki aikin sa wallahi dan ba tsoron ki nake saba yi ai. Malaman abin ne mu karo wai ta ga mai ciki ta ce sun ɗauko. Mu da muka saba yi ina ruwan wani da wani mahaukaciya ta yi baki sha zaman ki a nan ki huta. Wa kika aje? Eh wallahi mun saba mu dirke mu kashe malaman abin ne mu wai karuwa ta ga mai ciki aka yi rawar banza bari tana shirin gane tsoron ki muke ji.
Ah, Sani ina wuni?
Baba ina yi? Lafiya.
Lafiya kalau, lafiya lau. Ina za ki je ne haka?
Wallahi zan tafi wajen ƙawata ne.
Eh, dama ina so zan miki magana. Tun shekaran jiya kin fito daga gidan Tanimu na so in miki magana. Kuma Allah ya sa ya kika wuce.
To lafiya?
Ki saka a ba laifi kika ba.
Abba, laifi na yi?
Kuma Allah ya sa ya kika wuce.
To lafiya?
Eh, lafiya lau wallahi. Eh, kin san ita rayuwa da take. Mu muna so mu faɗi gaskiya. Ita mace da kike gani ko ƴar waye ko ƴar wane ne. To babban mutuncin ta da darajar ta ɗakin aure. Kuma ki Allah ya miki kira duk da namiji zai ganki ya kira ki. Eh, ga mazan nan Tanimu samari masu son ki. Ga ƴan mata ga mu ma masu son ƙari. Kuma biyar Allah sai ya wuce a ciki ki a tsaya tsaye da hankali a zaɓu guda ɗaya. Ko da yake dai ban sani ba ko an fitar. Amma dan za a fitar ɗin kada dai a tsallake inda kaza ta yi ƙoyinta. Ko biki gane me nake faɗa ba?
Kana nufi ka ce kana so na?
To sai ce ina kinki. Sai ce ina kinki biyar Allah. Ai ba zan ce ina kinki.
Amma wallahi ka ji kunya wallahi.
Ye?
Kana kai ba aminin abba na ba ne.
Aminin babanki ne.
Ka zo ka ce kuma kana so na, in kuma baba na fa ya ji magana fa.
Kika gaya masa kuma kika ce ina son sa ba shi kenan sai a cuɗi kuna da manta ba?
To in ka aure ni da matsayin baiwa zan ta gidan ko kuma matsayin matanka?
A matsayin matar aure mana. Kin fice ƙarfin matar aure na bi ki kai ba masu ake ki kai. Ko
To ai kai ma na ga gidan naka kai bawa ne. Kai ba a talla matarka tana sa ka ba? Ka zo ka ce za ka aure ni?
aka ta soya ta sa soya ne ta sa nake mata talla ke ma wannan miki.
Amma wallahi ka ji kunya wallahi kaga sai ka ce mi za ka kana da magana da ni, ka ji kunya wallahi ka ji Allah ja ma wallahi.
Ai soyayya dan ta saka ni talla. Allah ya iko iko. Ashe an baki labarin gidan na. To ne wani wannan abu a ƙahina ne ko ku talauci ne jamun ne. Duk wacce na tuntuɓa ya taimun wannan rai mutunci. Wai ka Allah ka duba, wai wannan ma na yi magana ta tafi buzur buzur yar banza mai ruwan gizaka. Allah da iko yake.
An lulluɓo kan agano menene inuwar.
A'a. To ba komai.
Bakar inuwa ce ko gobara?
Ba komai. Aliki. Me kake ci ne?
Ban gane ba.
Shashi duk inda ka ga ƙarago sai ka ci kai kuma. Ran da ya ƙarago. Wannan yarinya kuma wallahi tallahi tana da gaskiya. Ba kowa ne ya mu ba, mata ta ce. Kaji wai har ma gori take mini. Wai a bawa za ta fito, a biwa za ta fito koko a matar aure. To ni ma dai in Allah ya taimake din na samu daidai da kaina na aura duk wahalar da ni da take din zan daina.
Menene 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 menene? Ruwan sha ne. Nan. Ruwan sha shi kenan ya rage.
Lafiya?
Wanka.
Shi kenan ya rage.
Wanka zan yi.
To,
Wanka zan yi na ce.
Tun wanka za ka yi sai me baka gani rijiyoyi a ƙofar gida ba?
me ya faru?
Ka ɗauki bokiti ka je ka ja mana.
Menene wai?
Sai na sha za ka zo ka kwarɓe ka je ka yi wanka.
Wallahi da wannan zan yi.
Lafiya ne?
Ba ka isa ba.
Na'am.
Me ke faruwa ne?
Ruwan sha ne wai.
Dan Allah da nan momi ba ke ce ke saba mini da wanka sau biyar sau shida ba a rana.
Ƙwarai kwari na sa.
In mun saba maka sau miliyan a rana wannan ruwan ba za ka ɗauka ba saboda na sha ne.
Ko sau
Ruwan sha ne, ruwan sha ne.
A'a. Yawwa.
Awo to tunda ruwan sha ne ƙyale su.
Allah ya ba da ma ina ganin mutunci to wannan da na ci mata zarafi.
Amma abu ɗaya za ku iya yi. To tunda ruwan sha ne su.
Akan wane da
Yanzu abu ɗaya za ku cikin ku ku zaɓi ɗaya ta ɗauki bokiti ta je ta samo masa ruwan wanka.
Shike.
Kai ba mutane baki!
A yawan ruwan sha na Allah ya sau.
Ki ba mutane baki! Ki ba mutane baki ki matsa ki ba mutane waje. Ba kin isa ki zo ki ga mana abin da za a gidan nan? Nya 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 nya.
Wannan area gari gaci.
Kan banza.
Area gari ga daji ya kawo gidan.
La irin
Ke! Ki kiyaye ni fa, ba ni daidai nake da ku. In ba ki bani waje.
Na ga da.
To, shikenan momi. Momsi.
Na'am.
Kwada ciki zan yi aikin Allah, zan yi aiki lillahi wa rasulihi yanzu.
To shikenan.
Ba inside.
Ku jira saƙon ɗan autu.
Wallahi.
Mun sake ba mutane waje kunkumadin banza kawai. Ba zan ga ƙarshen rashin kunyar taka yau.
Mu muna tsoron abin da rai zai ɓaci, tururuwa ce ni ba. Sannan ko wannan marfin na mamsi ne. Saboda kin san al'amari yadda yake wallahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yau ka ji akan kanka uwa gidan bikin na.
Biyu kenan.
Alhamdulillah. Wayyo, ai na ji ai na ji daɗi wannan tulun.
Wannan fada ma sai dai mu ayyana ta da ka. Da girgire mu wulwula ta sama'u ta dawo magashiya.
Ai shi haka shi ke. Da yau ka ja wa kanka bala'i.
Wallahi tallahi. Na ruwan wani da wani mai mahaukaciya ta yi baki ba ruwan kowa da kowa, kowa ta kansu yake.
Shi kenan. Wannan kan naka da yake rawa zan sauke maka shi yau.
Dan kunne ne shi.
To shi ke.
Karewar rawa. Dan kunne ne dai sai dai ba haka.
Salamu alaikum. Ah, salamu alaikum. La!
Ai daɗi. Ka na.
Me yake ba la? Wai wai ba. Ba ga.
A kawo gore duk da ba ba
Mare,
Dadi.
Waye fa zo na tukuna?
tsaya ka ji.
Dadi.
Agolan da ka kawo ya fasa min tuluna, don haka wannan tulu guda uku 3,000, kowanne 1,000 ne, kuma kuɗi na nake so yanzu, in ba haka ba wallahi dan idan na cinna
Adana.
Dadi.
gidan nan wuta yau sai Allah.
Ba ta ci gaba na ci uwar mazubin ruwa.
Za ka faɗa tuluna na ne gashi gaba ɗaya ya rugu-rugu da su, don haka biya ni kuɗi na.
Alhaji ai marayan ɗan ne.
Ka ci uwar mazarin ruwa ko ka ci uwar mu?
Duk ɗaya ne makafi sun yi dare.
Inna lillahi wa inna.
Ai gashi.
To ni na sani a'a.
Ba ni ka bani da biya.
Dole ne ai.
Adadawa, adadawa.
Dole ne ai, dole ne, dole ka biya. To bari ka ci.
Kuma wannan wallahi, wannan na yi takaici wallahi ban yi zaton za ta lalace haka da wuri ba.
Shi kenan.
Wallahi.
Alhaji maraya ne.
Yau maraya tura ruwan ya yi yawa baiwar Allah.
Za ku faɗa.
Maraya ne.
Za ku yi bayani daga ke har uwar.
Za a biya.
Ka gani wannan tuluna?
Abiya.
Tsaya ki sauraron gama magana. Wannan tuluna abin da na siya kowanne
Nawa ne?
Ni duk gaba ɗaya abin da yake ɓata min rai daɗi.
₦1,000 3,000. Ai shi kenan za ku 3,000.
Wai gaba ɗaya wai rayuwa wai ba za ka gane masoyinta ba.
Ka san abin da nake so kuɗi yanzu, ba haka ba idan na kunna gidan nan wuta yau ba ni
Za a biya.
Ga dubu.
ba ni sun cika da
Kuɗin naira 100
Yawwa.
saura 1,000, saura ɗaya.
Zan ba ka 1,000. Na ba ka 1,000.
A'a, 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 dan Allah ka ba ka taimaka.
Mu je
Zan ba ki ni nake silent please.
Shi
Alhaji.
Kai dan Daudu.
Mu tafi kawai ƙyale su.
To mu tafi ni kun tafi da ni dubu to sai na.
1,000, 1,000 nan.
a'a da a haka za a ƙare.
Dan Allah da biki dan bani mun raba. In ya so in ta an ya ban na sai mu raba wancan.
Wanda ban zan baka a cikin wannan 2,000 ba ni tunda ya bani, in ya biya ki 1,000 oho, in ma bai biya ki ba kai kika ɗau asara. Ba kina goyon bayan ta ba?
Ya haƙuri kin ga. Wa ita din banza ta isa ni na goyi bayan ta.
A'a. To nawa kuma wannan yarinya ta ku.
Ta isa ta raba muke tun ni da ke.
Oho!
Ta isa ma in goyi bayan ta amarya wani amarya.
Wannan yarinya na ku kuma.
Allah in na kama ta yana to
Ke?
sannan nan shiga ɗakin ɗan ɗauko ruwan zagaya.
Me kika ce?
Ruwan kin ga ya zani.
Da fi miki sauƙi. Wuce ki bani guri. Sakarya.